Mala Ayuba, kar ka damu, wannan ba wata matsala ba ce ba. Cizon kare ne. Ina tunanin shi yasa ta firgice. Ganin karen da ta yi, ina ji shi ya tsorata ta.
Ai ni ba wannan ne yake damuna ba, ki gani ba ɓacin rai yake ba, abin da ya dame ni. Wannan guje-guje take yi duk ta je ka guje-gujenta, aure an riga ma an yi shi, dan da kanan ma gidan mijinta za ta race in ma ta dawo, in ba ta dawo ba. Dan ma in gaya miki, in baki sani ba. Ba za a fasa ba, dan ba zan zauna da wannan balagaggiyar yarinyar ban mata aure ba. Sannan auri uwarta ai bata shekarun ta ba ma. A ɗakin babata ta dinga zama har sai da ta shekaru 9. Sannan ta fara zuwa waje ta kwanta. Ya za a zo a yi wannan iskancin a nan? Wallahi ba zai yi ba. In ma haɗa baki suke da uwar sa sani. In biki sani ba in gaya miki, ƴar mai ganye. Duk ki gama yayayen ko me ko tsutsa ta kafa sai ta zace can ya jinya ta a gidan.
Ka yi haƙuri malam, abi komai a hankali.
Wa alaikum salam.
Ga wannan. Idan ta tashi, shi za ki dinga jiƙawa kina bata tana sha.
Amma kina ganin ba wata matsala kuwa? Kin san fa cizon kare matsala ne da shi. An ce in ya cije ka har hauka kake yi.
Kar ki damu. Ai duk abin da za a yi ya riga an yi. Don haka wannan ba wata matsala ba ce ba. Kin ga wannan maganin da na shafa mata? To ba irin maganin da baya yi, ba maganin dafin da baya yi. Kin ga yana maganin dafin kare, dafin kunama, kai har ma da dafin maciji yana magani. Don haka za ta samu sauƙi, insha Allahu.
To.
Wannan dai ki tabbatar kin bata dai tana sha. Kina ji na?
Na gode.
Kar ki tsallake rana.
To, to.
Kar ki tsallake lokaci.
Na gode.
Ki tabbatar kin jiƙa kin bata ta sha.
To, to.
Ta.
Na gode.
Yawwa.
Allah ya saka da alkhairi. Oh, Mairo, Allah ya tashi kafaɗarki. Allah na gode maka.
Ya ɗaura akan ayyukan da gwamnatin baya ta fara.
Gwamnatin Uba Sani ta saka fitilun tituna masu amfani da hasken rana sama da 5,000 a faɗin jihar Kaduna.
Kuma haka aka sa sola a dukkanin asibitoci.
Haka kuma an saka transformer kimanin guda 50 a wurare daban-daban a jihar Kaduna.
Ya samar da guraren koyar da sana'o'i domin matasanmu su daina zaman banza. Tunanin mai girma gwamna Uba Sani akan harkar tsaro ya faɗaɗa, inda yake karɓar bakuncin wasu daga cikin gwamnonin arewacin Najeriya domin tattauna yadda za a shawo kan harkar tsaro a jihohinmu na arewa. Mai girma gwamna Uba Sani na son ganin zaman lafiya ya dawo a jihohinmu na arewa. Da wannan yake kwana, da wannan yake tashi a kowane lokaci.
Muna roƙon Ubangiji ya cika wa gwamna Uba Sani burinsa da kuma burin dukkan ɗan Najeriya, ya kawo mana zaman lafiya a jihar Kaduna da kuma Najeriya ɗungurungun.
Mun yi ƙoƙari wajen zaƙulo muku kaɗan daga cikin tagomashin da gwamna Malam Uba Sani ya samar a cikin shekaru 2 kacal a gwamnatinsa.
Mutanen Kaduna sun gani kuma sun shaida, sun yaba da Allah ya ba su gwamna irin wanda suke buƙata.
Mai son haɗe kan kudanci da arewacin Kaduna ta hanyar son kowa da nuna adalci.
Allah ya taimaki gwamna Uba Sani.
Allah ya taimaki gwamna Uba Sani.
Allah ya taimaki gwamna Uba Sani.
Ya kuma taimaki jihar Kaduna.
Allah ya taimaki jihar Kaduna.
Allah ya taimaki jihar Kaduna.
Allah ya taimaki Najeriya baki.
Uba Sani, in Kuɗi ne Uba Sani, in ilimi ne Uba Sani, in birni ne Uba Sani, komai ma gwamna Uba Sani.
Barau, na riga na yanke hukunci yanzu kurum. Auren nan yanzu a ɗaura shi. Yau bai ba sai gobe ba. Duk abin da yau za a ɗaura shi, ka je idan ka shirya ka zo da sarki daga nan zuwa sallar asar an gama.
Eh?
Da wani ɓata lokaci bai kware kuwa. Amma ba zan yi da wannan bibiyan ba, ana wani tsugungumin banza tsugungumin wofi inda ƴata ce. Ba kuma wanda ya sana ni.
A yau juma'an nan?
Yau ɗin nan juma'a, bayan sallar juma'a ka zo kafin la'asar ko la'asar an ɗaura shi.
Yanzu Malam Ayuba. Kai. Wannan shine na to da tashin hankali gaba ɗaya lokaci guda ka sauke mun.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu in je in di shirye-shiryen da zan yi.
Ka je ka yi.
To zan je in shirya kuwa.
Ka je yawwa, na gode.
Wa alaikum salam.
Ina yinin ku?
Jalila.
Na'am kawu.
Biyo ni kuma kika yi?
Ai dole mu biyo ka kawu. Mun ga ka fito cikin tashin hankali kawu. Sannan kuma mun ji an ce an yi rasuwa.
Bata rasu ba. Dogon suma ne. Yawwa, dogon suma ne. Kuma yanzu din ma tana samun sauƙi.
To alhamdulillah.
Su waye wannan kuma?
Ai ya ce a wajena. Ina kanwa da kanwata da take aure a birni. Ai yarta ce. Wacce ta rasu tuntuni?
Ai ta rasu ma ko?
Ta rasu.
Allah sarki, haka suka girma?
A kai.
A ka ce su masu ƴaƴana kenan. To ku shiga ku duba ta mana. Ciki mana. To ai mu gama da wannan dai tukunna.
Da yake to
ba komai.
Ina wuni?
Lafiya.
Ina wuni?
Lafiya sannunku. Yawa, ka je abin da ya kame kenan yanzu.
Ba da ku shiga ku duba ta.
Eh, tana ciki. Eh, da sauƙi jikin nata bari. Shiga.
Ni da ka ƙyale na wannan ka san mutanen birnin nan tsegumin tsiya ne da su.
Eh?
Yaya dai?
Haka suke?
Ko ban gishirin ba kaman da za.
To in an yaka an taimaka mu. Ka gani? Ba wanda ya sai hana. Duk abin da je su sai je su. Gaban ka zai faɗuwa. An gama kuma sai an yi, ba wanda ya sai hana a yi. In kuma za ka juro nan bala'in ba shi ka je an gama, an taɓa ganin mutum ya zauna lafiya? Ai sai an jarabce shi da wani abu. Eh to in ba bala'i ba shi kake gudu ba dai? Wato a munafice ma kenan kake shi ba da kake ba. Ba wanda bai sai ba, ni ɓaro ɓaro nake a biya. Ba kuma na tsoron kowa, ka sani. Ni ne baban kaina, kai ka sani, ba sai na gaba ba.
Allah ji mai gidan ya ce Ayuba, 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 Ayuba. Ba abin da nake son irin na baban nan naku, irin wannan dakuwar ta ƙasa da yake ma. Ayuba. Kai.
Ba ka manta wallahi.
Sannunku.
Yauwa sannu dai.
Yauwa.
Yauwa sannu.
Yauwa sannu. Bismillah. To.
Hankali dai.
To ya za a yi? Ga abinci ku ci.
Wallahi alhamdulillah. A ƙoshe muke.
To a ɗan sha ruwan mana.
Alhamdulillah a ƙoshe muke.
To.
Dama mun ji maganar rasuwa ne shi yasa muka biyo bayan kawu. Kuma alhamdulillah tunda maganar ba haka take ba. Kawu ne duk ya bi ya ruɗe shi yasa muka biyo bayan shi.
To ba dole ya ɗaga hankalinsa ba? Tunda ya sa wa ransa dole dole sai ya auri yarinyar nan.
Aure kuma?
Ƙwarai kuwa.
Kina nufin kawu ne zai auri wannan yarinyar?
Wai ko duk abin da ake ba ku sani ba?
Tsaya. Wai wace yarinya? Wannan yarinyan ko yayarta?
Wannan mana.
Wannan? Ikon Allah.
Ku hanzarta, ku hanzarta. Ku ɗakin nan. Yawwa, ku hanzarta.
Malam.
Dawo ku zo ku hanzarta, yau ake buƙatar ɗakin nan. Yaya aka yi?
Malam, wai me haka ne? To bari ka jin gaya maka, in dai ka ga wannan yarinyar ta shigo cikin gidan nan, to wallahi bana gidan nan. Akan me zaka je ka ɗauko mana kanwa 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 bayan su Indo ka kawo mana ita ka ce wai kishiya? To wallahi ba zai yiwu ba, ba za ka yi mana wannan abun ba. Wannan ai cin mutunci ne ma.
Saboda gidanki ne? Ke Hansai, bari in gaya miki. Nan gidana ne. Ni nake da iko da ku, nake da iko da duk abin da zan a gidan nan. Ba a yi wata ƴa da za ta zo ta ce za ta yi min abin da ni ba shi ne yi a gidana ba. Ki kiyayen wallahi. Kuma na gaya muku, idan za ku yi haƙuri da wannan yarinya, ku taimaka ni da ku mu haɗa kai. Saboda ƙaramar yarinya ce, a samu a tarare ta a fita kunyarta. Wacce kuma ba za ta yi ba, ga hanya nan a fita.
Ya, lallai takobi sarkin 'yan gida. Wallahi malam, mantuwa ce da kai wallahi tallahi. Ai ko ka ne wa mace gorin gidan nan, wallahi ni na fi ƙarfin kai min gorin gidan nan wallahi. Tun ina 'yan kankanuwa ta na shigo cikin gidan nan muke tare da kai, duk abin da ka samu da wa ka samu? Ai ni arziki na ake ci a cikin gidan nan, wallahi na wuce gori a gurinka.
Haba malam, fi sabidillahi. Ka rasa wacce za ka auro ka kawo, sai ka auro jikar ka, to jikar ka ma zan ce mana.
Ina laifin ka auro mana daidai mu wacce za mu yi gugar jigida da ita, amma sai ka auro wata 'yar cikinka.
Ni dai na gama magana ta, ba wacce na sa igiya a nan na ɗaure. Kuma daidai nake da in yi mace ƙwaya huɗu in tabbatar da sunna. Ce aka yi in aje ku dukkaninku, ai ba a haka ku shigo gidan nan ba. Kuma ni nan da ake gani na lafiya nake, sumul nake. Me matsala ta? Me zai hana ba zan ƙara aure ba?
To amma su iyayen nata ai ga inda ka kasara nan su ne ba su gani ba, idan su ya rufe, ka je ka rufe musu ido da kuɗi suke ɗaukar ƙaramar yarinya su baka, ka kalli yadda kake kai a rayuwarka. Haba da Allah.
Ni ba zan daina gaya muku ba. Kullum na gaya muku, duk wacce ta ga za ta iya haƙuri ta zauna a gidan nan ta zauna. Wacce ba za ta haƙura ba kuma ga hanya nan. Mu haɗa kai da ku mu fita kunyar yarinya shine za ku tsaya kowace tana gaya min magana. Ba wacce na sawa igiya, in ba za ku yi haƙura ba a fita. Aure kamar na yi shi na gama.
Salamu alaikum kawu.
Wa alaikum salam.
Yanzu kawu, saboda Allah baka bar magana wannan yarinyar ba? Wannan yarinyar ta yi karama. Wannan a turance shine muke kira child abuse. Ma'ana cutar da karamar yarinya, kawu.
Ke ban hana ki sa baki a irin wannan maganganun ba? Zan ci mutuncinki. Zan gaggaura miki mari. Zan yi fata-fata da ke. Kin ganki nan yanda yake dab da ƙasar nan, zan sake jibgakki wallahi ki ƙara yin ƙar. In kika ƙara zuwa kika yi mun ke ba alheri ba zai taɓa kai ki gidan nan ba sai shari. To ki tattara naki ina ki fice ki bani waje. Na gaya miki.
Yau kawu ni kake kora a cikin gidanka ka ce min in fita saboda ina gaya maka gaskiya, kawu?
In na ce ki bar min gida saboda kina nema ki shiga min iyaka laifi ne? To bari in gaya miki. Irin Mero a garin nan ga su nan burjik duk an musu aure, wace ce ta mutu? Ba wacce ta mutu. Ita kanta gyatumarki. Ita kanta gyatumarki lokacin da aka auro ta nawa take? Haka aka tarere ta, shekara na kewayewa aka sirɗaɗo ki. Gashi kin girma kin yi albarka har kin kai ki tsaya a gabana kina nema ki hana ni in samu in wala, in sakata, in huta. Allah wadaran wanda ya hana ni wannan abu. Kowane ne shi. Mutum duk girmansa, mutum duk ƙibar shi, ku ta tiɓi-tiɓi a gida. Za a hana ni saki me? Ja doguwan nan ku yi nan.
Allah huci zuciyanka kawu. Maryam, zo mu tafi.
Umma ta gaida Aisha. Kuma ke Ramatu, Ramatu, ki tashi ki ɗauko min sabuwar fitilan nan, a nan zan aje ta. Na ce ki tashi ki ɗauko min.
Na ji mana malam.
Kuma in kika sake dare kika ce za ki zo nan wai neman fitila, to na san munafunci ne ya ki. Za ki ga yadda za mu yi da ki. Kin dai ji na gaya miki.
Yanzu Anti Jalila, me abin yi?
Wallahi ban sani ba Maryam. Amma dai akwai wani aminin shi, kawu Iliya. Yanzu gidan shi za mu tafi. Na san zai goyi bayan duk abin da za mu yi. All I know shine ba zan bari a cutar da ƙaramar yarinya ba. This is child abuse, Maryam. Da Allah shiga mota mu tafi.
Allah ya sa, saboda na lura duk mutanen garin nan tunaninsu iri ɗaya ne.
Ah, insha Allah za mu samu abin da muke so.
Maki ci rauke ina.
Mai ɗakin bata nan ne?
Ba ta nan, sun je nan dundumi karɓo magani.
Magani kuma kawu? Kawu, ka ƙi bani dama in kai ta asibiti. Ka bani dama in kai ta asibiti domin ta samu ingantaccen magani wanda za ta samu lafiya.
Yo, me ya wani abu? Ba ruwanmu da su, ba ruwansu da mu. Mai asibiti ya riƙe asibitinsa, mu nan muna nan maganin gargajiyar muke sha. Asibitin lafiya ake bayarwa? Mutumin da zaka je neman magani a baka cuta a dawo maka da ita? Nan Malam Arma yarsa Hadiza Da ake kira DJ nan aka zo aka ɗauke ta fa riki riki nan a kori kura suka ɗebe ta suka tafi asibiti. Yarinyar nan gashi nan sai uwar wahala ake sha akan lafiyarta. Mu ba ruwanmu da su.
Kawo, ina ganin sai da ta wahala a gida kafin aka fitar da ita zuwa asibiti. Amma babu wanda zai ce ya tafi asibiti ya dawo da cuta, kawo, sai dai a warkar da shi.
Eh, a birni ba. Mu nan in ka je ka zagaya nan baya ka samu sassaƙen ka, ka zo ka murza a nan gurin kana sha tashi kake. Lafiya lau, babu abu duk gashi nan saiwar bindazugu magani ce. Saiwar mur magani ce. Duk gashi nan wannan gidan da ke gani gashi wannan bishiyar duk inda muka murza ganyen muka sha shan maganin muke lafiya lau. Yanzu dai ƙyale ma magana asibitin nan. Me yake tafa da ke, Hajiya Jalila?
Kawu, zuwa na yi gare ka don ka share min hawaye na. Shin ko kana da labarin cewa aminin ka zai ƙara aure kuwa?
Kai, mutanen mu ku dai kun raina mutanen ƙauye. Yanzu kina daga can har kika samu labarin ma amini na zai ƙara, kika ce kuma amini na. To in ban san zai ƙara aure ba, waye zai sani? Mun san komai da mu ake shirye-shirye.
Amma kawu, akwai matsala babba.
Matsala? Me faru?
Kana da labarin 'yar ƙaramar yarinyar da zai aura mai ƙaramin shekaru? Irin wannan yarinyar 'yar shekara 13, kawu?
Au ba wani mai neman ta ba ne shi cal abin ko abin nan shine wani abu za a yi? Yanzu wannan yarinyar Mero ita ce za a ce cutar da ita za a yi? Mero fa tana ɗaukan tallafa ta tafi birni ta je ta kai fa. Garin kwaki ta kai shi. In ana aka ce makani ta zo da Mero ake fita. Au shine za a aure da ita kun ji a jikinku yanzu wannan abin kin ɗauke shi na mutanen birni da suke faɗa a rediyo cewa kar ku aure da 'ya'yanku sai sun zama zinduma zinduma. Oke shi kika ɗauko kika tawo nan gurin shi? Mero in ba aure da to ko mahaifiyarki da muka tashi tare da ita a haka muka tashi da ita, ina ji an aurar da mahaifiyarki ina ji tana wata uku da shekara 13 da wajen wata 3 ne. Kuma ga ke an haife ki. Yanzu shi kenan sai mu canja yadda muka tashi a rayuwarmu. Dalilin me yake damun ki? Yaranmu duk haka muke aurar da su. Abin da isa muke aurar da yaranmu, ƴaƴanmu maza da muke kaiwa bara birni ba sa dawowa su auri namu na nan gurin. Yaro da ya samu karatunsa a can, ko ya sauke ko bai sauke ba, da ya dan fara kasuwancin sai ya samu arziki a can gurin, sai ya samu yarinya kamar wannan sai ya aure ta. Ba abin da ya masa zafi da nan namu. To mu kuma nan sai mu nemi dattijan irin mu da masu hankalin cikin mu sai mu mika musu aure, kuma gashi ana ta kula da su. Ko ita matar na nan lokacin da muka aure shekara ta nawa, kuma ga mun haifi ƴaƴanmu. Yanzu kuma shine wanda za a zo a ce ba za a nan ba, yanzu mai ran ba aure da ita, yaushe za a aure da ita?
To kawu, ko wannan ma bata isa aure ba, balantana waccan yarinyar yar shekara 13. Kuma kawu, shekarunsa zaka duba, shekarunsa ya ja.
Ba a wani shekaru, shekarunsa ya shi yanke kasa cibiya da za a ce shekarunsa nawa aka ba waɗanda suka girme shi ma a shekaru da sama saman da mu ma ana ba su aure a nan garin. Ko ba muka fara ba, ba haka kai haka ba muke fa muka taho, babu wani abu da ya canja a gurinmu. To kuma ya za a zo a canja mana wani abu? Ba abin da zaki canja mana, ba za mu ɗauka ba. Za mu yi aurar da yarinya, za a zo a yi abun nan, za a yi kiɗan kalangu, za a kawo masu kiɗan duma da 'yan masu ƙwarya. In za ki zo ki kalla, ki zo ki kalla, ki saka albarka, ki addu'a, ki tafiya ki. Shikenan abin da ake nema a gurin ku. Amma wannan ɗabi'a taku ta masu talla a birni da suke zuwa su zo su hure wa mutane kunne, ba za mu ɗauke ta ba.
Kawu, a dai duba lamarin.
Ba abin da za mu
Is a child abuse, kawu.
Ko ma wane ne? To za muke ce wani abin da ya ɗauko ki kai, in dai wannan magana ce kin zo a banza dan ba za mu ɗauka ba. Haka muka tashi haka muke yi, babu wani mutum da zai hana mu aure da 'ya'yanmu lokacin da muka ga dama. Yarinya tana tasawa ta samu miji, aure da ya sami. Ba wannan shine. Yanzu ke da kike taɓa ta rai, auren ki nawa?
Ai ban kai aure ba.
Ba ki kai aure ba? Haka zuƙeƙiya da ke ba ki kai aure ba tuntume miya?
Sai nan gaba.
Eh.
Kawu, a dai duba lamarin.
Ba abin da za a duba. Za a yi aure in za ki zo, za a yi ma yi abin nan, za a kirawo ku. A zo a kiɗan ƙwarya, a kiɗan abin nan, duk kowa ya nishaɗi ya huta. Yarinya za ta je gidan miji. A tana ta girma tunda tana fita talla.
Kenan Maryam, tashi mu tafi.
Iko sai Allah. Yanzu wannan ko ubanta yana da rai oho. Yanzu dai a ce wannan gabjeje yarinya bata isa aure, to yaushe zai aure da ita? Kai, mutanen birni suna rayuwa. To haka yanzu wannan za ta shiga gida zaƙe zaƙe, ubanta ya zo ya shiga ita ma zaƙe zaƙe, uwarta zo ta shiga zaƙe zaƙe, ana kallon juna.
Mero, ki daure ki ɗan ci abincin nan ko ƙanƙani ne. Kin ga rabonki da abinci tun jiya. Ba kya tsoron wani ciwon ya kama ki?
Wai yanzu ba yadda za a yi ki sa baki a fasa magana auren nan. Ni wallahi ba na son shi.
Ki yi haƙuri Mero. Kin fi kowa sanin halin mahaifinki. Tun da ya furta ya ba Malam Barau aurenki, babu wanda ya isa ya hana auren nan. Sai dai in shi Malam Barau ɗin ne ya ce ya haƙura.
Ni wallahi Audi nake so ba shi ba. Kuma ya yi min alƙawarin in ya dawo daga birni zai turo magabatansa a yi magana aurenmu. Kuma ya yi min alƙawari idan aka yi aurenmu zai sa ni na yi karatun boko. Kuma ni wallahi shi ne burina, don Allah Gwaggo ki taimaka mini.
Mero, ki bar maganan Audin nan. Duk ƙauyen nan babu wanda zai ɗauki 'yarsa ya ba ma Audi. Balle mahaifinki ya ɗauke ki ya ba wa Audi aurenki. Audin da yake zuwa binni ba a san me yake aikatawa a cikin binni ba. Wataƙila wani can mugun alkaba'insa yake aikatawa. Ki bar zancen Audi. Ki bar maganan Audin nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kin ga? Kin ga? Kalmar da kike kiran ba kya so ba kya sanan ya kamata ki daina shi. Yanzu in wani ya zo shigowa ji kina irin wannan kalmar, duk ƙauyen nan fa ki sani babu ɗan da za a aurar da shi ta furta baki ta ce ma iyayenta ba ta so ba ta so. Ke wannan ba abun gori kike ja mana ba? Ko so kike sai an miki aure kishiyoyinki su zo suna miki gori nan gaba? Ke wannan ba zai miki abun kunya ba? Haba Mero, ki biyayya mana, ki haƙuri, ki yi haƙuri, ki ringa addu'a, kin ji? Ki ringa addu'a, ki ɗan daure ki ci abincin ko ɗan kaɗan ne, kin ji ko?
To.
Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Indo! Indo! Haba Indo, ya ina ta kiranki kina jina kin wani banza da ni kamar ba da ke nake ba. Lafiya kuwa? Me yake faruwa da ke ne?
Ai ba lafiya ba Bintu. Wai ni yarinyar nan za ta je ta auri mahaifina?
Wace yarinya?
Ai wallahi muddin yarinyar nan ta kuskura ta auri mahaifina, babu ita babu zaman lafiya wallahi.
Wai wace yarinya ce wannan kike ta magana akai?
Mero mana.
Mero? Lallai ta ɗauko abin da ya fi ƙarfin kanta. Yanzu da ke ta saurin nan ina zaki je?
Kin ga zan je wurin Babandi ne domin in samu zuciyata ta sanyi, raina a ɓace yake kawai.
Ba damuwa, ni bari in tafi tallata, idan kin fito sai mu haɗu.
Gaskiya ba zan samu damar fitowa ba don raina ni gaba ki ɗaya a ɓace yake.
To shikenan.
Al'ummata, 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 al'ummata.
Kai, ina ga sai mun ɗan shi hanzaro ma zan yi, saboda na lura Jadida dan tana gani na cikin rawani ne ya sanya gaba ɗaya ta ƙi tsai da hankalinta guri guda a yi abin nan. Na madubin nan ta saka shi. Yawwa. Gani? Yawwa.
Mai martaba.
Rakiya.
Lafiya?
Lafiya, lafiya, ai lafiya ce ta kawo haka ai.
A'a, mai martaba, ba lafiya.
Na fito?
Wani irin kayi kyau. Ka ga inda kake kuwa haka zaka fita cikin mutane?
Ai ba nisa zan yi ba fa. Ba zaman fada zan yi ba.
Ko ba fada za ka zauna ba, ai bai kamata a ce ka fita haka. Ka keta mutane ka fita haka ba. Haba mai martaba, jibi fa yanda kake.
Ah. To ina ƙuban nan sai in ɗora ƙube. Aje wannan kawo ba ni ƙube sai in saka ƙube.
Ai kamata yi ka saka kayanka na mutunci ka fita cikin gari.
Wai ni dan Allah sai ki riƙa min ihu. Ni ne wai dan Allah ni na ce miki in zaki min nasiha ko zaki ja min hankali, ki riƙa bi na a hankali do Allah do Annabi. A'a.
To ai ba faɗa nake maka ba, mai martaba.
Yanzu na ɗora malin malin a kaifa na sa ƙubi. Na saki hannu fa. Malin malin ba sai an ga cikin ba haka kaɗan.
Ba ta yi ba, ka ɗauki kayanka kamar inda ka saba, kai baka gudun cewa a ce mai martaba ma ya ji.
To, to, to. Za a gunta a fesa. Za a gunta a fesa. Yanzu to kin ga kayan nan fa gaba ɗaya ba wallahi dai ba zan yi asarar su ba sai dai in maida su. Ina ba ni ya koriyar malin malin ɗin nan. Sai a cire, sai a cire.
Ah, Sahansai kenan. Yau kuma yaji za a yi na ganki haka?
Yaji kuma? Haba Ramatu, sai ka ce ke? Yaji kuma ni da nake da 'ya'ya? Ni ai na ci gida. Ha, yajin me kuma zan yi ni da gidana? Ai ina nan a zaune daram.
Ke Hansai, gorin da kike min na haihuwa ya ishe ni. Wai shin a gidanku ake bada haihuwan nan ne ki sa a bani ko yaya ne?
Au, ba daɗi? To ai biki sani ba. Ai mu Ramatu ko gidanmu ana bada haihuwa. Wallahi ba za a ba irin ku ba. Gayyar tsiyar, gayyar na ayya. Akan me za a ba ku haihuwa a gidanmu ana bayarwa ma?
Ai mu mun fi ƙarfin ki kira mu gayyar tsiya, duk inda muka yi arziki ke bin mu wallahi.
Yo ai tsiya ta gama baibaye ki. Tunda ko har yanzu ba a samu an sauke 'yan dugui-dugui ba.
Haihuwa ai lokaci ne, kina nan da ranki zaki sha kallo insha Allah.
Kin sani dai. Kuma na tafi unguwa za ni kuma in je in da in shigo gidana kuma in zauna da ni da 'ya'yana.
Lallai ina nan ina jiran ki.
Kai, don Allah ku yi haƙuri. Na bar ku ku kaɗai.
Wa wallahi ba komai.
Wallahi karen ne. Ɗanye aka kawo shi yau baya ci, da ƙyar na samu yanzu shine ɗan kama.
Allah sarki. Sannu dai.
Yauwa sannu.
Yauwa. Daman kamar yadda na faɗa miki ɗazu, da Malam Barau da mahaifiyata uwarsu ɗaya ubansu ɗaya ciki ɗaya suka fito.
Ai malam ma da ya dawo duk ya bani wannan labarin, duk ya gaya min. Wallahi duk na sani. Alhamdulillah.
Na zo ne akan maganar auren Mero don abin ya dame ni sosai. So nake yi ki zauna da mahaifin Mero domin tattaunawa da shi. Don duk abin da ya faru da wannan yarinyar ya je ya dawo to kanku zai dawo.
Yauwa Gwaggo, kin ji ko? Don Allah ku zauna da baba ku yi magana.
A'a, ki ƙyale ta, ya za ki harare ta? Ki bari ta faɗi abin da yake cikin zuciyarta. Ina da tabbacin wannan abin yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ta gudu jiya da daddare.
Wai, menene dalilin ki na zuwa kina min irin wannan maganganun? Bayan ke kin san ‘yar uwa ce ke, ko in ce ‘ya ce ke a wurin Malam Barau. Anya babu wani abu a cikin zuciyarki? Hajiya, ki bar wannan zancen.
Ba komai a cikin zuciyata. Kusanci na da Malam Barau ba zai hana in faɗa muku gaskiya ba idan gaskiya ta zo. Gaskiya nake faɗa muku. Mero da Malam Barau ya ba ta rata masu yawa, shekaru masu yawa a tsakani. Kina ganin ta yaya za a yi su samu dangantaka, relationship irin na aure tsakaninsu? Har ta iya sakin jikinta ta gaya mishi damuwarta. Ya kamata ku duba wannan abin. Shi aure ana yin shi ne don soyayya. Ka ji za ka iya zama da mutum. Amma ki kalli yarinyar nan kwata-kwata ba ta son wannan abu. Ta ya kuke tunanin wannan zaman zai yi bayan babu soyayya ko kaɗan a tsakaninsu?
Kar ki manta, a shekarunsa a tarayyar aure, a lokacin da ya gaza, a lokacin ita kuma take ji da ganiyanta. Ba kya tunani a lokacin za ta iya neman namiji a waje?
Mu a ƙauyen nan Aure muka sani ba soyayya ba. Ita mace an santa da yi wa mijinta biyayya ne. Abun kunya ne ka zauna da mijinka ku yi hira ko kuma ka ba shi shawara akan hukuncin da ya riga ya yanke. Ba zai yiwu ba.
Amma kina ji kina gani ya dace a cuci rayuwar yaki? Ki kalle ta ki gani. Wallahi a ilmance Malam Barau ya fi ƙarfin wannan yarinya. Idan kuka aura mishi ita zai iya kasancewa ta ɗauki ciki kuma ba za ta iya haife shi ba, ko ta kamu da yoyon fitsari, ko kunci ya haifar mata da rashin walwala. A taƙaice gidan Malam Barau ba zai taɓa iya Mamira daɗi ba.
Baiwar Allah, ki gode wa Allah. Da ni kike wannan maganar ba da mahaifin Mero ba. Yau da da mahaifin Mero kike wannan maganar da ranki ya ɓaci. Bari in gaya miki wani abu. In har wannan maganar kika zo ki sanar da ni, to ina mai baki shawara ki tashi ki tafi. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. To bari ku je, ku tashi ku bani guri. Baiwar Allah, na ce ku bani guri. Da na san wannan maganar kika gaya min shirmanki da wofinki, wallahi da ban ɓata lokacina na zuwa na saurare ki ba. Saboda haka ku fita ku bani guri. In ba za ku fita ba, ni bari in koma kicin sai ku ci gaba da zama. Aikin banza.
Al'ummata, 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 al'ummata.
Ki kwantar da hankali ki yi fatan komai ya zama lafiya. Saboda 'yan garin nan al'adansu kenan, ba za su taɓa canjawa ba, sun saba yi.
Ba komai, shiga mota mu tafi. Allah ya kyauta.
Amin.
Al'ummata, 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 al'ummata.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Allah ya taimake ka.
Ladi.
Ranka ya daɗe.
Yaya.
Barka da fitowa.
Yawwa.
Ranka ya daɗe. Yanzu nan na ga mutuniyar taka.
Wa kenan fa?
Jalila mana.
Jalila?
Jalila ranka ya daɗe.
A garin nan?
Yanzu nan na ga ta fito daga gidan Malam Ayuba. Yanzu yanzun nan. Allah ya taimake ka.
Shakar uban nan kai. Ka ce ina da manyan baki.
Ƙwarai da gaske.
Ina da manyan baki. A to alhamdulillah. Ai dole ne a yi mata tarba ta musamman.
Gaskiya ne ranka ya daɗe. Eh, tabbas muna da manyan baki.
Dole ne ta gane ta zo gidan sarakuna.
Gaskiya ne ranka ya daɗe. Allah ya taimake ka.
Bari in je in kintsa sai mun.
A Ranka ya daɗe. In zo mu tafi ne?
A'a, wai zan shiga ne in kintsa ko?
A to ranka ya daɗe, ai ga hanyar gidan na ranka ya daɗe.
La ilaha illa. Ka je ka ne kawai zan kintsa din.
To shi kenan.
Eh.
A fito lafiya.
Ka je ganta da ka.
A da ido na haƙƙum ita na gani.
Ai wallahi za su sha mamaki.
Allah ya taimake.
Ai dole ne ba.
Sai ka fito.
Za su sha tarba yau. Wannan ina da take ne?
Lafiya kuwa yallaɓai? Lafiya? Ranka shi daɗe, lafiya?
Wai ina?
Lafiya kuwa? Ranka ya daɗe, kake ta wannan tumi kana faɗuwa zaka kama kaza?
Eh wallahi ai wato wasu baƙi ne zan yi daga birni, shine nake so in tarbe su da abin nan, in musu babbar tarba.
To ai ba kai ya kamata ka kama ba. Kamata yayi ka sa yara su kama maka kajin nan, amma da girman ka bai kamata a ce da kanka kake ƙoƙarin kama kaza ba.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne. Ina shi Safiya ne ya tafi?
Yanzun nan ya fita waje, saɓani kuka yi.
Baya ciki? To dai yadda za a yi ɗin dai a nemo shi da Allah. Eh, sai a sa Safiyanin sai a kama mun kajin haka kamar guda. Zabin nan ai suna baya ko?
Eh.
To sai a ɗan haɗa da zabin tunda dai ba su riga sun hau bishiya ba abin nan. To Allah sai a haɗa kamar zabin guda uku da kajin guda uku, to Allah sai a yi ainihin farfesu a yi mai kyau.
Do Allah. Eh, su ji kafi zabo do Allah.
To ba damuwa.
Eh.
Kamar yadda rana ke haskaka gari, haka shugaba nagari yake raya gari. Shi ke faɗaɗa nazari don samar da abokan aiki nagari, su samar da ƙuduri don kare mu daga haɗari. Jihar Kaduna na daga cikin jihohin da suka yi dacen samun shugaba nagari. His Excellency Malam Sanata Gabna Uba Sani.
Ya zo a daidai lokacin da jihar Kaduna take buƙatar irinsa, saboda kowa ya ɗanɗana kuɗarsa da irin hikimominsa da kuma sauƙin kansa ya fara taimakon jihar Kaduna da fiye da abin da jama'ar Kaduna suke buƙata. Lallai jama'ar Kaduna za su yi shaidarsa.
Gwamna so biyu za ka yi, kuma so biyu za ka yi. Gwamna so biyu za ka yi, makiyanka ba sa kamo ka ba. Gwamna so biyu za ka yi, kuma so biyu za ka yi. Gwamna so biyu za ka yi, makiyanka ba sa kamo ka ba.
Farawa da abin da ya fi muhimmanci shine lamarin tsaro. Gwamna Malam Uba Sani ya samar da ƙaƙƙarfan haɗin gwiwa da jami'an tsaron tarayya don murƙushe matsalar tsaro da ke jihar Kaduna, wanda hakan ya yi gagarumin tasiri wajen tabbatar da tsaro a jihar Kaduna.
We are developing the Kaduna model, a comprehensive framework for sustainable peace and security. Through numerous meetings and extensive discussions, we have built bridges of trust. Several senior bandit leaders have laid down their arms and embraced peace.
Ya ɗauki matasa sama da 7,000 aikin vigilante don magance matsalolin tsaro a lunguna da saƙo na jihar Kaduna.
Ya raba motoci irin su Hilux da sauransu guda 150 da kuma babura guda 500 ga 'yan bijilanti da kuma jami'an tsaro domin kawo musu sauƙi cikin aikinsu.
Ya kuma rattaba hannu akan wani ƙuduri da ake kira Kaduna State Trust Fund.
Na fitar da kuɗi kai tsaye daga ofis ɗin gwamna cikin gaggawa.
Domin fuskantar matsalar tsaro.
Kuma alhamdulillah, kwalliya tana biyan kuɗin sabulu.
Ga gwamna Uba Sani nan, ka tsare shi ka yi masa lamuni. Ka tsare shi.
Sannu ko? Yau, likita. Don Allah, yaya ake ciki?
Ki kwantar da hankalinki, Hajiya.
To.
Aiki yayi kyau sosai, kuma insha Allah Khadija za ta samu sauƙi wannan karan.
Alhamdulillah. Allah na gode maka, alhamdulillah. Allah ya saka maka da mafificin abin da ka aikata mana. Na gode, likita.
Babu komai, Hajiya, babu komai. Ai haƙƙinmu ne mu kula da duk wani mara lafiya da aka kawo wannan asibiti.
Haka ne.
Mu ba shi kyakkyawar kulawa har sai ya samu lafiya.
Haka ne.
Allah ya kiyaye gaba.
Na gode.
Yanzu ma za ki iya shiga ki ganta.
Zan iya zuwa in ganta?
Sosai.
Na gode, na gode likita. Na gode.
Hansai, kin zo a ƙurarren lokaci. Domin a yanzu zancen da nake miki, an ɗaura aure.
An ɗaura fa ka ce?
Ko shakka babu. Don ga shi nan ina ganin shi, jama'a suna ta musabaha da shi, ana masa fatan alkhairi.
Wallahi shan mata ta aka yi. Saboda ni dai wallahi a tunanina ban taɓa tunanin wai a wannan lokacin Malam Barau zai yi tunanin ƙara aure ba. Saboda aikin da na sa aka yi a kan shi.
Duk laifinki ne tun farko. Da kin bari an yi miki aiki ta yanke ta gille, da ba wacce za ta shigo ba ma, ita ta cikin gidan ma ba a tadda ita ba.
To yanzu ba wani abu da ake tunanin za a iya yi mun? Don ni dai wallahi ka san yadda na tsani mutuwata, haka na tsani wannan harkar gaba ɗayanta wallahi. Ba son ƙarin auren nan nake ba. Ita kanta Ramatu da take cikin gidan ba son zamanta nake a gidan nan ba.
Eh to, akwai mafita ɗaya.
Wannan dai aikin da na ce miki za a yi tun farko, shi za mu sake yi.
To yanzu kamar nawa zan kawo?
Kin san wannan aikin baƙin aiki ne. Don haka za mu yanka baƙin akuya. Akwai wasu kayayyaki da za mu siya da za mu yi amfani da su. Kuma ba a samun su nan kusa, sai an tafi can birni kasuwar Kurmi. In kika samo 11,750, muddin kika kawo waɗannan kuɗi, to aiki ya kammala.
Yanzu fa ka ci ba wani ɗan ragi da za a iya min akan maganar kuɗin nan? Ka fa san cewa wallahi ba kuɗin ne da ni ba, kuma dududu ɗan jarin da nake juyawa da ni da Indo fa bai wuce naira 1,500 ba. To yanzu ina zan iya samo naira 11,750?
Hansai, tsakanina da ke babu ciniki ai. Kuma ba riba nake nema da ke ba. Don haka ina gani ki tashi ki tafi. Ran da kika shirya sai ki zo a miki aiki.
To. Wai ba haka ba, Ɗanladi. Anya kuwa jadidan nan ka gani kuwa?
Allah ƙarar da ido na na ganta. Ita na gani da ido biyu, sai da na ƙare mata kallo na tabbatar ita ce. Sannan shi yasa ne kafa da kafa na zo na same ka in sanar da kai. Amma tabbas ita na gani, ranka ya daɗe.
To amma ya aka yi har yanzu bata ƙaraso ba?
Shine a ranka ya daɗe, tun ɗazu abin da nake ta tambayar kaina kenan. Amma tabbas ranka ya daɗe, ita na gani.
Ka san yadda za mu yi da kai?
Sai ka faɗa, ranka ya daɗe.
Je ka gidan Malam Barau ka ce masa ina son ganin shi yanzu yanzun nan.
To an gama, ranka ya daɗe.
Yanzu yanzun nan.
An gama yanzu kuwa. An gama, ranka ya daɗe. An gama.
Yes.
Lafiya? Me faru?
Ai email muka samu yanzu yanzun nan. Wani babban mutum ne. Ya ga irin abubuwan da muke na alheri, yana jin daɗi yadda muke tafiyar da foundation ɗin nan. So shi ne yake so ya taimake mu. Yana so ya ba mu gudunmawa sosai da sosai.
Gaskiya idan Hajiya ta ji wannan labarin za ta ji daɗi sosai.
A ranki ya daɗe, kuna kusa ne?
Yahaya, ya aka yi?
Wallahi wani email muka samu. Wani mutum ne yake so ya taimake mu. Yana jin daɗin irin abubuwan da muke aiwatarwa na foundation. To shi ne ya ce yana so ya gana da ke. To shi ne na ce bari in kira ki in ji ko kun kusa ƙarasowa.
Kai, alhamdulillah, alhamdulillah. A gaskiya Yahaya, na ji daɗin wannan labarin. Ni ma gani nan ƙarasowa.
Ok, to ba damuwa. Allah ya dawo da ku lafiya.
Insha Allah.
Al'ummata, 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 al'ummata.
Sannu Murja. Allah dai baki lafiya. Allah ya yaye miki wannan larura.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kuma a waje?
Malam Iliya, ka
Cikin ya zafi kenan. Sannun ku. Wallahi an ɗaura auren. Kun dawo ashe?
Mun dawo.
To ya jikin nata?
Da sauƙi.
Ya na ga kuma a waje, ya na ga ya mai maganin?
Mai magani dai ka gan shi na karɓo. Na zo na ɗan bata ta sha.
To amma mai maganin ya ce?
Shi yasa ka gan mu a waje, ai cayi a tuɓe mata riga saboda ya riƙa kamewa. Zai riƙa ɗan shan iska yana kamewa ciwon.
Amma kuma kin ga Marka, da ciwon ai da jajajaji yake, kuma yanzu na ga yana fitar da farin ruwa. Me ya faru haka?
Wai mugunya ce take fita. Da ka ga jaja-jaja ya kore kore, to shine yanzu yake mugunya. Sannu kin ji?
Sannu, sannu.
Sannu, yi haƙuri.
Sannu, sannu, za ki warke.
Tana jin jiki.
Tana ji. Za ki warke insha Allah. Allah zai kawo ƙarshen sa. Sannu. Sannu.
Hello, Nasir? Hello? Hello, Nasir?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lokacin zaɓe ka taimake mu a yaƙin kamfen. Don haka mu ma yanzu za mu kashe wannan kes ɗin.
Na gode, ranka ya daɗe.
Ita Zuwairan me ya same ta?
Ba ni da lafiya ne, baba.
To shikenan, kuma in baki da lafiya shikenan ba za ki zauna gidan mijinki ki jinya ba? Sai ki kama ki dawo gida?
Ai ni na je na taho da ita.
Saboda ba ta da lafiya. Duk garinsu ana amai da gudawa.
A'a, guda da kumallo kuma. To ina yayan nata? Sai ta taho kuma sai ta ba su a can?
Kuna ji kuna gani an ɗaura auren nan yau. Kuma baƙin nan da wuri za su shigo. Salon a zo a ce min mata na ƙazamai ne, kun bar gida kaca-kaca ba kyan gani.
Da ku daina bar min da Allah ka kaya a waje. Da komai ta Allah.
An gama, ranka ya daɗe.
A'a. Ku sai ku riƙa abin nan kuna barin kaya abin nan. Ku daina kai ku dalla do annabi ne. In aka na shiga a riƙa shigar da ita.
An gama, ranka ya daɗe.
Haba.
A fito lafiya.
Allah isa.
Kai, za mu sha biki. Kai.